Abin da ya faru da Hanifa ya sake faruwa da wani yaro a Kano. Soyayyar Murja da Turji ta zama gaskiya.
Kai Bello Turji, billahi lazi an yi ta yanke ta gilla, wannan rashin mutuncin ya ishe ka.
Yo, kamar su Bello Turji su ne maka comment, ai sai ka san inda dare ya maka.
Saboda shi na gama ka da Allah da girman ya Rasulullahi, Bello Turji.
Duniya kenan makwantar rikici. Irin abin da ya faru da Hanifa Abubakar ya sake faruwa da wani ƙaramin yaro a jihar Kano, inda wani mara imani ya yi garkuwa da shi, daga ƙarshe kuma ya zama sanadin mutuwar ƙaramin yaron. Marasa imani da suna ta ƙaruwa a cikin al'umma, tsofaffi ba su tsira ba, matasa ba su tsira ba, kuma su ma ƙananan yara ba su tsira ba. Allah ne kaɗai zai iya yi mana maganin wannan masifa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wannan mutum mara tausayi mai suna Ado Ibrahim mai kimanin shekaru 29 da laifin yin garkuwa da wani ƙaramin yaro ɗan shekara 5, inda daga ƙarshe kuma ya hallaka yaron har lahira, wa iyazu billah. Tun da fari dai wanda ake zargin ya ɗauki yaron ne mai suna Hamza Harisu mai shekaru 5, inda ya buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 20. Sai dai kuma bayan doguwar tattaunawa da ta wakana tsakaninsa da 'yan uwan yaron, sai aka samu matsaya akan cewa za su biya naira miliyan 5 kuɗin fansar. Bayan samun ƙorafin ne, rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta fara gudanar da bincike akan lamarin, ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Doguwa CSP Bala Shu'aibu, inda cikin taimakon Ubangiji aka samu nasarar damƙe mai laifin mai suna Ado Ibrahim. An dai gano yaron a wani daji da ke kusa da yankin, inda a nan take rundunar 'yan sandan ta miƙa yaron ga babban asibiti na garin Doguwa, wanda a nan ne kuma likitoci suka tabbatar da cewa yaron ya mutu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce tuni aka dawo da wanda ake zargi da garkuwa da yaron da kuma kashe shi zuwa babban sashen binciken manyan laifuka da ke shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano. To Hanifa Abubakar ma dai, wadda labarinta ya gama karaɗe ko'ina, ita ma sace ta aka yi aka nemi kuɗin fansa, daga ƙarshe kuma aka kashe ta. Sannan ita ma shekarunta 5, kamar dai wannan yaron da muka baku labari yanzu mai suna Hamza Harisu. Kuma shi ma dai wannan mummunan al'amari ya faru ne a jihar Kano, kamar yadda na Hanifa ma a Kano aka yi. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, soyayyar Murja da Turji ta zama gaskiya, domin kuwa masoyin na Murja wato Turji ya sake aika mata da wani saƙo. To wannan da yayi kama da abin da Malam Bahaushe yake cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Bello Turji dai ya matsa lamba akan soyayyarsa da Murja 'yar TikTok. A baya dai mun kawo muku labarin yadda Murja ta fito tana ta share kuka akan cewa Turji ya aika mata saƙon soyayya, inda take kallon abin kamar ƙarshen rayuwarta ne ya zo, domin kuwa tabbas soyayya da mutum kamar Bello Turji ba ƙaramin ganganci ba ne da rayuwa. To kasancewar ita Murja duk wanda ya santa ya santa ne tare da Idris Mai Wushirya, wanda shi ma ya shahara a TikTok, domin akwai shakuwa sosai a tsakaninsu, inda yanayinsu ma yayi kamar su masoya ne. Don haka Bello Turji ya aika wa Idris Mai Wushirya saƙo, kuma Turji ya aika wa Idris saƙo ne saboda kusancin da ya ga suna da shi da Murja. Wato dai Bello Turji baya so kowa ya kusanci Murja sai shi kaɗai. To fa tabbas akwai ƙura a cikin wannan al'amari. Kafin mu ɗora a kan labarin, ga bayanin Idris Mai Wushirya akan saƙon da Turjin ya tura masa, inda Turjin ya kira Idris da suna mara wayo.
A'a, ni fa daɗa zama bai kama ni ba, dole in zo in haɗa kayana. Yo, kamar su Bello Turji su ne maka comment, ai sai ka san inda dare ya maka. Ina dalili? Ai wallahi da duma zan ɗauka kawai in yi daji, in je in ta roƙon Allah wannan wani zunubi na aikata aka. Bello Turji yana kallon posting ɗina ƙara da Allah ya tabbatar maka da cewa ba wayo gare ni ba ni ma, dan ka tabbatar da ba wayo gare ni ba. Haka nake 13 14 tafiya nake yi, ban san inda za ni ba. Ni amma yanzu dole in koma ga inda na fito. Bello yo, duk wannan taɓargazar da ake da ku duk kun san cewar masu biyar da nan masu zuwa su dasa wannan uban wannan ya ma sunan abin nasu kullum ku ci kenan bedde bedde bedde, sai ku yi wani ankon a tamfa ku tafi hall kamar biki. Yanzu abu ba sai biki ba, don kuka zo kuke ɓannatar da kuɗi. Wannan bawan Allah yana social media, yanzu kuke zuwa kuna ɓargaje kuɗi, kuna anko, kuna wai a bedde kaɗai. To kun ga kenan biki sai abin da Allah ya. To kun ga kuwa.
Tun daga nan kafin a je hidimar biki ma ya ga kun ɓannatar da kuɗi, duk sai ya zo ya kwamushe kuɗi ai gaba a je a ta karɓa kuɗin fansa. Ni zama bai kama ni ba wallahi, haɗa kaya zan yi in bar garin nan. Wai Bello Turji, kai tsoron Allah kama ni. Wannan mutumin kana kallon ni dama ƙara da Allah ya sa ni ba ku ji ma ya ce ba ni dama ni yanzu na fita a cikin wannan sauga, dama ni ba magana a ɗauke ni saboda magana ce dama ba ni da ko sisi ma in ya gaba gashi ma ya faɗa ya ce sarkin rashin wayo, dama ni ne mara ni dama ban san me nake yi ba ne. Bello, ka rufa min asiri ka banni a wannan ɗaki in ta dabdala ta ina kallon sirin ina shan ruwan fiyota ya fiye min, amma ni yanzu wannan ni ina kai ka yi haƙuri, wallahi zan yi blocking ɗinka ma ka daina ganin wannan posting ɗina.
To ashe dai wannan magana da Turjin ya tura wa Idris ta yi matuƙar fusata Murja, inda ta ga cewa dole sai ta cire tsoro ta kura wa Turji bayani da kakkausar murya. Kafin ku ga yadda Murja ta yi wa Turji wankin babban bargo, ga saƙon da ya tura wa Idris ɗin, inda saƙon ya ce, Kai Idris, ba ka jin gargaɗi ko? Kai kunnen ƙashi ne da kai ko? Ka goge nambanta ba ka yi ba. Sarauniyar Bello Turji, muna ƙaunar Murja, gidanku mai lamba 204. Wato dai Turji ya gaya wa Idris cewa har gidansu ya sani, ga kuma lambar gidan nan ya faɗa, wanda hakan yake nufi zai iya zuwa a kowane lokaci ya ƙwamushe Idris ɗin har gida. To ga dai martanin Murja zuwa ga Turji akan wannan al'amari.
Kai Bello Turji, billahi lazi an yi ta yanke ta gilla, wannan rashin mutuncin ya ishe ka, haccin fuskar taka ya kai ka dinga bin Idris mai wushirya kana cewa za a kamo ka kashi. Idan ka fasa kamo shi ba ka ƙaunar Allah da ya halicce ka. Shiru shiru ba ba tsoro bane ba, rashin magana ne. Kai wane ne kai Bello Turji? Duk abin da za ka kai idan ka ɗaga min kafa Allah ya tsine ma albarka Bello Turji. Har za ka kira wa Idris ka razana shi. Yanzu Idris gashi nan ya gudu daga gida, an neme shi an rasa. Sai ɗazu na gan shi a Shoprite, ina ganin shi na ce mai ya aka yi haka. Idris ya ta ihu yana kuka, ya ce kiransa ake yi a cikin waya ana ce mai Bello Turji idan bai rabu da ni ba ko wani abu kaza kaza ka fito. Ni ce Murja, ni ce kake cewa kana so ko sai na sa maka da damar da zaka ji ka tsane ni duniya da lahira. In kana wa Allah ka fito a yi ta. Akan menene zaka dinga bi min samari kana tsorata su ko wani abu har zaka bi Idris mai wuciriya? Idan ka fasa Allah ya tsina, na ci kuli-kuli, na ci fanke ka, na ci fanke duk na turmutsa su a inda baka tunani na can gurin.
To sai dai kuma ba mu da tabbacin cewa Bello Turji ne da gaske yake kulle wannan al'amari. Wato dai muna nufin zai iya zama ba shi bane, wani ne kawai yake musu wasa da hankali. Sannan kuma zai iya yiwuwa a ce shi ɗin ne da gaske, saboda shi ɗin ba aljani bane, mutum ne kamar kowa. Saboda ma wannan lokacin na rashin tsaro da mutane kuma suke cikin tsoro, zai yi wuya a wannan lokacin a samu wani da zai buɗe shafi da sunan Bello Turji, saboda hakan zai iya jefa shi a cikin gagarumar matsala. Abin da ya sa kuma muka faɗi wannan maganar shine bayan Murja akwai wata wadda ita ma Turjin ya addabi rayuwarta, inda ita gaba ɗaya ma ce mata ya sai ya kashe ta. Bari ku ganta.
Turji, ni ba irin matan nan bane masu girman kai. Al'umma Annabi sun fito sun baka haƙuri, ni ma na fito na baka haƙuri. Ka sani cewa wannan neman da kake mu, duk wanda ya zalunci wani Allah zai saka mishi. Na san Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya sani ya san na rami na lalace a cikin kwana biyu neman da kake mun. Ka hana ni ci, ka hana ni sha, kwana ni ina sallah, kuma Allah ba zai banna haka ba. Insha Allah Bello Turji ba za ka kama ni ba. Idan ma kuma ka kama ni, in Allah ya yarda sai na kuɓuta, tunda ni dai ban taɓa cin alhakinka ba, ba ni da hakinka. To kuma na sani cewa wannan kuɗin da kake nema a wajena ba ni da su, ba ni da hanyar da zan bi in samu miliyan 50. Ban taɓa riƙe naira miliyan 5 ta wata kaina ba. Anti Maimuna, Anti Mun, ki je gaban Ka'aba ki ɗaga hotuna. Idan ta Allah ta kasance a gare ni kuma addu'a. Saboda ni ina ji a jikina kamar wani abu zai iya faruwa da ni. Sannan Bello Turji, ka sani cewa idan ka ɗauke ni ba zan taɓa yafe ma ba, in ka kashe ni ma ba zan taɓa yafe ma ba. Wannan wahalar da ka sa ni kuma ita ma ba zan taɓa yafe ma ba. Ka hana ni zaman gida, ka hana ni ci, ka hana ni sha. Duk abin da ka yi min Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana kallon ka. Ni ba kowa ba ce, ba komai bane. Ya za a ce ka faɗin TikTok saboda na yi bidiyo da 200,000. Ina masu yin bidiyo da daloli, kuma ni ban ma taɓa yi ba. Kuɗin nan kuma ba nawa bane ba, kawai na karɓa na yi fakejin. Don girman Allah Bello Turji ka yi haƙuri. Idan kuma ka ce kuɗin nan nawa ne, ka tambaya ka ji